Auzu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan matsaloli na yau da kullun da suke damun al'umma. To, a yau insha Allahu rabbi muna so mu yi wani bayani mai mahimmanci wanda ya kamata al'umma su fahimci wannan matsalar. Wannan matsala, bayani za mu yi akan matsalar ƙoda wanda mun yi bayanansu tun daga kidney infection ko a ce pyelonephritis ko hydronephritis, duka mun yi bayanansu da alamominsu, wanda a yau muna so mu yi magayani akan ciwon daji na ita ƙoda wanda ake kira kidney cancer, da yadda za ka yi ka fahimci wa'annan alamomi guda uku, wa'annan bambancinsu, ka gane a'a, shin daji ne ma ya taɓa ka ya zama ma kansa ne, ko kuma a'a, na sanyi ne. To, alhamdulillah, mai fama da ciwon ƙoda, idan kana so ka gane lafiyan ƙodarka, farko a kan shi za mu fara, ƙodarka lafiya take, to farko ka kula da fitsarinka. Fitsari yana ɗaya daga cikin babbar alama da zai tabbatar da lafiya. Ka samu wata roba mai haske ko wani glass mai haske, glass cap, ko kuma ka samu leda, farar leda. Idan ka same shi mai kyau tsaftatacce, sai ka yi fitsari. Musamman son samu ma da sassafe in ka tashi, fitsarin nan na farko, sai ka yi wannan fitsarin a cikin wannan ledan, sai ka ajiye shi bayan kamar minti 30 ko minti 15 ko awa 1, ka ajiye shi a guri mai kyau. Idan ka aje shi bayan kamar awa ɗayan nan ko minti 30 ko 15, sai ka ɗaga abin nan ka kalle shi, ka kalli ƙasan shi. Idan ƙodarka lafiya, babu wani matsala, za ka gan shi tar yanda yake, ba wani stain, ba komai, ba wani precipitate a cikin shi. Idan kuma ka samu rauni a ƙodarka, idan na matsalar kidney infection ne ko kuma pyelonephritis da ake kira, to ka kula, za ka ga wani abu kamar mai ko a saman fitsarin ko a ƙasa haka a cikin wannan. To wannan zai tabbatar ma eh, kana da infection a ƙodarka ko wani abu. Idan kuma hydronephritis ne wanda ake kira kidney stone shine ya taɓa ƙodarka, za ka ga wani abu ɗan gudaji-gudaji a ciki wanda yake yana da kaman dafaffen shinkafa ko abinci da ya ɗan lalace, domin dama ana samun shi daga ɓangaren yanayin abinci ne, ‘'yan ƙanana curarru, wani koyaya za ka gansu ƙanana a ciki kaman precipitate, kai kaman ka jika maganin bature, ai za ka ga wani abu haka kaman mai ɗan abin nan, kaman ka jika chalk haka, za ka ga wannan abun. Mafi aksari za a gan shi kaman yalo-yalo ya sirka da kalan masara, ko wani ma ka gan shi kaman kalan rigan nan haka, amma yalo yalo kalan masara za ka gan shi. To wannan yana nuna alama ce da a gargajiyance, domin mutanen da tun da tun asali likitoci ne, kuma a musulunci ba abin da bai zo mana da shi, sai dai yanzu da yake technology duk wannan za a ce all modern ne. Amma kafin ka kai ga wancan, ya kamata ka yi wannan test ɗin da na gaya ma, ka duba za ka gan shi. Idan ka ga wannan, to zai tabbatar ma to kaga kana da toshiya. Ga kuma kowanne da alaman shi, mun yo bayani ga masu bibiya na. Idan kuma matsalar ka ta kidney cancer ne, ko ƙodarka ta fara dagargajewa, ko an gaya ko ta fara ci, ciwon ƙodan ya kai ga duk ya bayyana a jikin da duk wasu symptoms, kana so ka gane cewa shin idan kansa ce ta taɓa ƙodar, Ta ci ta sakamakon waɗannan abubuwan har suka haifar da ƙodarka ta fara zama damage. In ka yi wannan fitsarin ka duba, za ga abu kaman jini-jini, sannan kuma mai kaman yana-yana, kaman nama-nama ƙanana. Domin akwai waɗanda mun gaya mun sa su sun gwada kuma sun je asibiti an tabbatar musu wannan. Shi yasa wannan technology ne da muke amfani da shi tun na dauri, tun na da da ake iya gane larura. Wannan yasa na ce bari masu kallon mu da sauraro in ba da wannan gudunmuwar domin mutum ya ringa sanin lafiyan jikinsa, lafiya na internal organs ɗinsa, domin ba sai cuta ta ci ba, lokaci zuwa lokaci. To kaga kenan idan har ka ga wannan abu mai kaman jini-jini, kaman yana-yana, ko kalar rigan nan tawa da na sa brown, ya yi dark brown haka, to ka je ka tuntuɓi masana ƙoda domin a ɗau mataki. Kada kana tafiya dai a ce a ranar da za a waye gari a ce ai ƙoda ka ta zama damage. Ba wai mutum kawai a'a ya ji sai ya ringa shan wasu irin abubuwa pain relief irin su diclofenac da sauransu. Ku je ma'abuta sani akan ɓangare na likitancin zamani da kuma ita kanta wannan haraka ta ilimi da yanzu yawaita a wannan ɓangare namu na Islamic da traditional medicine da muke ba da gudunmawa. Za ku iya tuntuɓan mu kai tsaye ta YouTube ɗinmu ko kuma ku tuntuɓe mu a ta nambar wayan mu, ga ta nan da muka sa a screen ɗin wayan ku. Duk inda kuke kuma za mu iya aika muku magani insha Allahu Rabbi da izinin.